Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiya. Kamar yadda za ku ji cewa shugaba Trump ya bayyana wato ƙwarin gwiwarsa da yake ganin ya samu a game da wato tattaunawar da ake yi tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar ta Ukraine. Duk da wato ƙasar ta Ukraine a wannan lokaci ta nuna fushin nata akan dalili na wato ƙin gayyatar ta wannan zama. Wanda dai a cikin labaran namu za ku ji dalili akan abin da ke faruwa tsakanin wato ƙasar ta Ukraine da kuma wato ƙasar Rasha. A Najeriya kuwa za ku ji yadda wato manoma suka koka game da wato karyewar kayan abinci a ƙasar ta Najeriya. Wanda wato hakan ya kawo cece-kuce domin yadda ake ganin manoma na nuna takaicinsu akan wannan batu na karyewar kayan abinci. Wanda wasu na ganin cewa abin da ya kamata a yi farin ciki a kai, sai wasu su dinga wato baƙin ciki. Wanda mai sauraro, a cikin labaran namu za ku ji dalili da yasa akan abin da yasa manoma ke nuna baƙin cikinsu da takaicinsu akan batu na karyewar wato kayan abinci a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Wanda mai sauraro, duk irin waɗannan abubuwa da ke faruwa za mu kawo ma a cikin labaran namu. Sai dai mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma dai in ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Inda za ku ji kenan mayaƙan Isra'ila na ci gaba da wato kwashe mayaƙansu da ke yankin na NATO domin wato tabbatar da wato zaman lafiya a yankin Gazan baki ɗaya, wanda a yanzu haka ake ta ci gaba da yi. Wanda kamar yadda wato shugaba Trump ya shige gaba wajen wato samun wannan zaman lafiya tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Hamas. Wanda hakan ne ya sa wato a wannan lokaci shugaba Trump ke iya bakin ƙoƙarin nasa ganin wato ya kawo wato daidaito tsakanin wato Isra'ilan da kuma wato ƙungiyar wato. Sai dai wato a wannan lokaci shugaba Trump ɗin na iya bakin ƙoƙarinsa ganin wato ya kawo kyakkyawan ingantaccen alaƙa tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar ta Ukraine a wannan lokaci. Idan muka faro akan irin abubuwan da ke faruwa akan wato ƙasar ta Ukraine da kuma ƙasar Rasha a wannan lokaci. Wanda babu shakka ƙasar Ukraine ta nuna baƙin cikin nata ne akan ba don komai ba sai illa akan wato ƙin gayyatar ta wato zaman da aka yi tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar Amurka domin tattaunawa akan batu na wato tsagaita wuta tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine. Wanda kuma bayan wannan tattaunawa shugaba Trump ya bayyana farin cikinsa da kuma wato ƙwarin gwiwar da yake gani zai samar da wato zaman lafiya tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine. Wanda shugaba Trump ɗin ya bayyana cewa tun a baya da a ce shi ne shugaban ƙasar Amurka, da hakan ba za ta faru ba, wato ma'ana wato wannan rigimar da ake yi tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine da ba za a fara ta ba. Sai dai duk da hakan wato ƙasar Ukraine ta nuna dai baƙin cikinta akan ƙin gayyatar ta da shugaba Trump ɗin bai yi ba domin wato zama da ita a tattauna akan dalilin da ya haddasa wannan rigima tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine domin daidaita alaƙar da take tsakaninsu. A Najeriya kuwa batun wato farashin wato kayan abinci da ke ci gaba da karyewa ya jawo cece-kuce, musamman manoma na ganin cewa.
Sai da aka bari wato suna da kayayyaki a hannunsu, sannan wato abubuwa za su dinga karyewa, wanda manoman sun koka akan ya kamata a ce sai lokacin da wato suka sai da komai nasu, wato na abincin da suka noma da tsada, sannan a ce wato kayayyaki sun karye. Amma a wannan lokaci manoman na ci gaba da nuna baƙin ciki da takaici akan abin da yake faruwa na karyewar kayan abinci, duk da wato al'ummar ƙasa na ci gaba da farin ciki da irin wannan wato karyewar kayan abinci a kafatanin ƙasar ta Najeriya. To masu sauraro, me za ka ce game da abin da ke faruwa a Najeriya na wato batun wato karyewar kayan abinci da kuma wato takaicin da wato manoma ke nunawa? Ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Kare idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ki mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.